Idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka step by step yanda za ku rinƙa saida kayanku a cikin manhajar Facebook kenan, ku rinƙa samun kuɗi ko ma cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Za ku rinƙa saida wannan kayan ba tare da kun je kun biya masu talla ko kuma wani abu makamancin wannan ba. Mun san mutane da yawa suna samun kuɗi a Facebook ta hanyar tallata kayansu, amma kuma wasu ba su san ya ake tallata wannan kayan ba. Kawai dai kana kallon kaya ne ana ɗaura su akan Facebook, kuma ba a matsayin posting ba, ba a matsayin posting wanda ake zuwa ake yi irin kowa yake gani da sauransu ba. Wannan shi ake cewa market place. Idan kuka duba yanzu kun ga wannan tallan POS ne an ɗaura shi ba tare da na sa ko sisi ba, amma idan kuka duba irin kwastomomin da nake samu, ku duba irin kwastomomin da suka rinƙa magana suna buƙata. Yanzu nan fa duk wasu suna tambaya ne ma, kun gan su nan, ban ma yi responding saƙonsu ba, kun gan su nan mutane da yawa suna ta tambayar wasu farashi, wasu suna tambaya akwai shi available ko kuma wani abu. Wannan kuma duk wasu mun gama ma ciniki da su, na ma tura musu kayansu da sauransu da irin wannan makamancin wannan. To kai ma ya za a yi ka je ka yi building irin wannan business ɗin, ka rinƙa samun kuɗinka a cikin ita manhajar Facebook, kuma a cikin wannan kasuwa ta market place ta Facebook kenan? To a cikin wannan bidiyon shine abin da zan nuna muku, na san zai matuƙar burge ku sosai kuma za ku yi matuƙar amfana da shi. Ku biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Idan yanzu ne farkon zuwanka tashar mu ta MB Tech, kada ka manta da yin subscribing da yin liking da kai sharing na ƴan uwanka domin su gani su amfana, mu haɗu cikin ladan baki ɗaya. To ya za a yi ne wannan abun? Shine abu na farko da za ka yi shine da zarar ka shigo cikin Facebook ɗinka, sai ka zo daga nan hannunka na dama, wancan alamar kenan, sai ka taɓa ta. Wannan alamomi guda ukun ga su nan, sai ka taɓa su. To sai ka taho ka nemo inda aka sa market place, ga market place nan a nan gurin ko, sai ka taɓa shi. To wannan shine market place da nake gaya muku. Kun ga yanzu waɗannan duk mutane suka ɗaura kayansu, wani takalma yake sayarwa, wani shaddoji, wani wayoyi, wasu waye, kayan ɗaki ne, kwamfutoci ne, wayoyi ne da sauransu. Kun gani, ga su nan kaya daban daban daban. Kuma nan kowa nan idan kana so kawai dannawa za ka yi wa mutum magana, sai ya faɗa maka yanda abin yake, ku yi ciniki. Kuma kowanne ga farashinsa nan ma, baka buƙatar sai ka tambayi kuɗi ko wani abu makamancin wannan. Kowanne an sa masa farashinsa, sai ka duba wanda ya maka kuma ka saya a kai maka kayanka har gida. Kun san yanzu zamani ya ci gaba da sauransu, duk da akan samu ƴan damfara da sauransu a irin wannan gurin, sai ka tsaya ka bi a hankali. To amma kai a matsayinka na wanda zaka saida kaya, yanzu ba mun zo faɗa maka yanda zaka saya ba ne, yanda zaka sayar muke so mu faɗa maka. So a nan gurin daga ɗan gefen nan daga sama za ku ga inda aka sa inbox, sales, categories da dai sauransu. Idan kuka duba ga su nan dai a lot abubuwa ga su nan daban daban, kun gani. So sai ka zo ka taɓa inda aka sa alamar sell a matsayinka na wanda zaka siyar kenan, zaka ɗaura kayanka kai ma a online ɗin. To sai ka danna inda aka sa sell ɗin nan, sai ka taɓa shi. To a nan gurin za su tambaye ka ka yi selecting categories, ma'ana categories shine waɗanne irin kaya kake so ka rinƙa sayarwa a Facebook ɗin. To sai ka zo nan ka taɓa. Idan ka taɓa, ga shi nan local listing, ga shi nan vehicles, housing, home sales, rentals da waye da sauransu. Kun gani? To sai ka duba dai ka zo sayarwa kai, let's say ka zo saida, me zan ce maka ne, let's say bara mu ɗauki ka zo saida electrics and computer ko mobile phone da sauransu. To sai ka taɓa a kai, ko clothes mene ne da sauransu dai, irin ga su nan abubuwa dai daban daban. Sai ka zaɓi dai wanne kake so ka rinƙa sayarwa da sauransu. To bara let's say bara mu ɗauki wannan baby and kids ɗin nan. To kun ga mun zaɓa. To sai mu zo mu zama condition. Condition shine shi wannan kayan naka sabo ne ko kuma second ne ko an yi amfani da shi ko kuma wani abu makamancin wannan. Kun gane ai? Sai ka zo ka zaɓa. To misali new ne, sabo ne kayan mu. To sai mu zo mu taɓa akan brand ɗinsa, sai ka zo ka rubuta brand ɗin wannan kayan ka. Kun gane? Misali idan waya ce, sai ka ce a'a HP ne, sorry kai, idan Tecno ne ko Samsung ne ko kuma wani abu makamancin wannan, shi ake nufi a nan gurin. To misali za mu ce baby clothing haka dai da sauransu. Kun gane? Let's say sai ka zo ka taɓa size ɗinsa kenan. To based on abin da ka zaɓa, a nan za su tambaye ka size ɗinsa. Kun gane? Idan za mu ce yanzu misali 12.3, 12.3, kun gane? Misali what are you selling? Sai ka zo ka taɓa abin da kake sayarwa, baby clothes. Kun gane? To sai ka zo ka sa price ɗinka a nan gurin, nawa kake saida wannan kayan. Sai ka zo misali zan ce ina saida shi 2,000. Kun gane? Na sa 2,000. To sai ka zo ka zaɓi location, a ina kake saida wannan kayan naka. Kun gane? Sai ka zo misali zan ce Kano, Nigeria, ko kuma wani abu, sai ka zaɓi dai kaza. Sai ka zo ka rubuta description akan wannan kayan naka, ka ce bla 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 bla, wannan kayan ga shi nan sabo ne, ana saida shi a guri kaza, ga number wayan mu nan, ga address ɗin mu nan, idan kana so ka tuntuɓe mu kaza kaza. Kai ka san bayanin da za ka yi a cikin wannan kayan naka. Kun gane? So ni ba wai posting ɗin zan yi ba, shi yasa ba zan zaɓi komai ba. So sannan idan.
Idan ka zo daga nan gun, za ka ga inda aka sa "list a single items" ko kuma "list in a stock". Ma'ana a nan ana tambayan ka ne idan kayan ƙwalli ɗaya ne kake saida shi, in pieces ne kenan, to sai ka zaɓi single ɗin nan, list as a single item. Idan kuma kayan naka in stock ne, ma'ana kana ba da sari ne, sai ka zo ka zaɓi in stock ɗin nan. To sai kuma ka zo nan gun, sai ka yi uploading hoton wannan kayan, sai ka zo ka danna upload, sai ka yi uploading wannan kayan. Let's say ga abin da muke sayarwa nan, sai mu zo mu yi uploading. Kun gane? To da zarar mun yi uploading, shikenan, kai tsaye zai hau kan wannan gurin. To don haka duk wanda ya zo zai ga wannan ina saida wannan abar ne, kuma ga kuɗin ta nan 2000, ga su nan farashin sa da sauransu. Kawai sai ka danna akan publish ɗin nan. Kana dannawa akan alamar publish, shikenan, ka ɗora wannan kayan naka akan Facebook a kuma market place, wanda hakan zai ba duk wanda ya ga wannan kayan kai tsaye kawai zai maka magana, ya ce maka iya son wannan kayan ne, kawai ya za a yi, sai ka tura masa account ya tura maka kuɗi, ko kuma ka bashi number WhatsApp ku yi WhatsApp, ka tura masa kuɗi, sannan ya baka, ka bashi address, ya baka address ɗinsa da za a kai masa kaya, ko kuma ya zo da kansa ya zo ya karɓi kayansa inda kake sayarwa da sauransu.